الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل، وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 5 ga watan Ramadan.
Shida.
A yau muna 6 ga watan Ramadan. Mun san kuma muna karatu a cikin wato Suratul Isra'i, wato samma ko a ce Suratul Bani Isra'ila. To muna wannan waje sai babban malaminmu ya ziyarce mu, a Sheikh Kali Usman Khalid, a Makaman Ganye, sarkin malaman Bukur, kuma babban malamina ne, kuma wato malami ne international. Allah ya sa ma rayuwarsa albarka. Yana nan a gefen dama na, haguna, Allah ya masa albarka.
Amin.
Da amini na Sheikh Rabi'u Isa Bukur, shi ma a mai yada labarai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatu Sunna, duk sun ziyarce mu. Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Wannan babban malami na Sheikh Kali Usman Kali, tun ina makaranta yana wa'azi.
Gaskiya.
Wato malami ne babba, successful da'iya, kuma wato malami ne mai in kuna jin karatu, na san ba ku so a tsaya ba, ko kun so a tsaya? To za mu gayyace shi wani rana mu ba shi airtime ɗinmu domin ya shiga cikin wato jerin karatu. Allah ya masa albarka.
Amin.
Da mukarraban da ya zo da shi, da 'ya'yansa da zuri'ansa da dukkan waɗanda suka halarci wannan wuri, Allah ya muku sakayya da gidan aljanna.
Amin.
To kai tsaye muna magana akan Urshalima ko Kudus ko Muqaddis, ko a ce Baitul Muqaddis ko Muqaddis, duka Larabawa suna kiran shi Urshalima. Su Yahud su suke kiran shi da wannan suna Urshalima. Ur ɗin, ma'ana Ur ɗin wato gida, Salim wato shine gidan aminci, shine ma'anan, ko su ce Jerusalem. Amma waɗannan sunaye guda hudun su ne sunaye mafi yawa. Kamar yadda na gaya muku, Yahud yanzu in za su ce maka salam, in dai ba da Alkur'ani ba ne, ba Larabcin ba za su yi da addini ba ne. Kamar yadda za a ce good morning, kaga ai ba na addini ba ne. Ka wali jam, kaga ba na addini ba ne. Ina kwana ba na addini ba ne. Na addini shine assalamu alaikum. So su in za su yi nasu, za su ce shalom, shalom. Haka su Yahud suke yi, ina fata an gane. Kaman mutanen Turkey, su ma zaka ji in suna Urdu, zaka ji suna cewa, kamar yanzu ka yi abu sai su ce maka very good, excellent, ko a ce maka shukuran jiddan, sai su ce tashakkur. Kun gane? Haka za ku dinga jin kalmomin su ɗin. So saboda mu ba kalmomin da muka saba ba ne, to amma dole ne mu faɗe shi haka. To shi Ƙur'ani shi ya bashi suna Masjidil Aqsa saboda nisan shi, sai ka tashi. Mutanen Makka, kamar yadda na muku magana, a yanzu ma in zaka je daga Makka ka je Madina, sai ka tafiyan kilomita 460 da wani abu. Sannan daga wurin kuma ka tashi ka je wato Tabuk, sannan daga Tabuk sannan ka tashi ka je wato Madayana, kilomita 170 da wani abu. Sannan daga wurin ka sake hanyoyin, wato suna nan da yawa. To shi sa Qur'ani ya ce tunda tafiyan dare aka yi da shi, kafin gari ya waye ya dawo yana ba su labari, sai aka ce Masjidil Aqsa. To yanzu muna duk karatunmu da muke ta kewaye kewayen nan yanzu.
Ba mu shiga, ba mu tafi mi'iraji ba. Yanzu muna maganan Masjidil Aqsa ne, yana cikin masallacin da kissan da Hirqalu ya bayar da ƙofa ya ƙi ruhuwa, mun ji shi ko? Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo masallacin Kudus din ya shiga ciki bayan ya yi sallah, da ya yi sallah raka'a biyu kamar yadda muka ji a baya, raka'a biyu amma babu sura, wato Fatiha Fatiha ne. Kun gane? Ibn Kasir ya ce a'a, Fatiha Fatiha ne kamar yadda Annabi Ibrahim yake sallah. Amma shari'a ya tabbatar cewa Annabi Muhammad wato daman yana yin sallah raka'a biyu da safe, sa'annan raka'a biyu da yamma. Wannan haka Ibn Kasir ya ce kafin a bashi waɗannan salloli da ya je ya karɓo. So mun ji maganan cewa hatimin nan shine kamar Skaina idan ya zo a waɗansu hadisai, ba kamar hadisin Muslim ba, in ya zo sai an ce man anta, wane ne kai? Sai ce ana Jibril. Umma aka wake tare da kai? Suka ce a'a. Waɗansu hadisai suka ce a'a, an mishi hatimin da suka ɗauko shi suka sa mishi ɗin nan, wato hatimi na ɗaya imani, na biyu hikima, na uku sai suka sa mishi hatimi. Muka tattauna, muka ji hatimin, muka kawo malamai kamar guda bakwai: Ibnu Hajar Askalani da Imamul Qurtubi da Imamun Naumi da shauran malamai dai manya-manya, da kuma hadisai muka kawo, muka ji yadda hatimi yake. To yanzu manzon Allah sallam yana cikin wato masallacin Kudus Aqsa din yana zaune. Kuma za ku bi ni bashi, gobe zan gaya muku a 20 a wannan shekarar da muke ciki, masallacin ana ta yayaɗawan yayi yake. Amma lokacin nan da muke wannan karatu da muke yi yanzu, masallacin Aqsa din lokacin guda ɗaya ne. Amma daga baya da manzon Allah ya dawo ya gama Isra'i, shine aka raba masallacin. Akwai Masjidil Burak, saboda ya je da Burak shine aka. Akwai Dome Rock, shine wanda kuke ga suke nunawa a CNN, za ku ga sun nuna mai gold husumiya. Nan ne Annabi Zakariya yake zaune a yake yin ibada. A nan aka yanka Annabi Yahaya. A nan ne Isa ɗan na Maryamu ya fita ta kofan, ya ce min babi sharqi. Ibnu Asakir ya ce min babi sharqi, sun shiga ta wani ƙofa. Sun ce yana da ƙofofi, Masjidil Aqsa ɗin yana da ƙofofi guda wato guda shida. Waɗansu malamai kuma a maganar da muka bayar mun ba da hujjoji, suka ce ƙofar ɗin guda biyu ne. A ƙofa akwai na masu mulki, akwai na gama garin wanda suke shiga ordinary. To amma wannan wanda suka bayar da hujjoji suka ce ƙofar ɗin guda shida ne, suka ce huɗu ne, suka ce biyu ta nan, biyu ta nan, amma akwai mihrab, ƙofa na mihrab inda ake shiga. To ta wurin Annabi Isa ya fita, ya hau wani dutse wanda ya fita ya tafiya ya hau. Amma manzon Allah akwai dutse a cikin wanda suka faɗa dutsen da ya taka, shi ba dutsen da Isa ɗan na Maryamu ne ya hau, a'a, shi wani ne kamar ɗan step ne wanda bai wuce 1.5 mita ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka. Tattaunawa da malamai suka yi shine dutsen yana cikin masjid masallacin Aqsa din ko yana waje? Wasu suka ce yana waje, wasu suka ce yana ciki. Duk mun kawo hujjojin. To yanzu manzon Allah tunda yana ciki, ga annabawa da suka zo zai ja su sallah. Wanda ya kawo wannan labarin Imamu Tabari ya kawo a kissarsa, wato a suratul wato Isra'i, a tafsirin suratul Isra'i ya kawo wannan. Sa'an nan Ibn Kasir ya kawo a mujalladi na 4, ya kawo a suratul Isra'i, ya kawo wannan labari da zan bayar. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya idar da sallah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To su annabawan nan ai a wancan hadisin Muslim, ai annabawa ya gamu da Annabi Adamu, ya gamu da Annabi Khalataini, ya da kanwa Isa da Yahaya ko a sama ya ga kowane. To ai sauran annabawan ba faɗa inda ya gamu da su ba. To sai Allah ya ce bari mu maka comparative study, wa mu maka muqarana, a haɗa manzan Allah da sauran annabawa duka ya fi su. Kun gane? Babu annabin da aka tara masa al'umma gaba ɗaya annabawa a zamanin shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To inda aka tara masa a masallacin Aqsa ɗin ne. To ya idar da sallah, to sai sauran annabawa sai suka ce Jibril, mu dai mun san ka, kai kake kawo mana wahayi sadda kake kawo mana, ka san mu mun san ka, amma wannan Annabi Muhammad mun ji labarin shi amma ba mu taɓa ganin shi ba, amma gashi yanzu mun gan shi ya ja mu sallah, ko za ka mana bayani? Ya ce eh, wannan shine annabi ƙarshen zamani.
Wato shine daga shi babu wani annabi DN sai shi, kuma ya zo ne shi wannan annabin rahama ne ga mutane. Sannan wannan annabin sai suka mishi addu'a, suka ce muna roƙon Ubangiji ya tsare mana shi, saboda sun san tsiyan Bani Isra'ila sun kashe annabawa. Na buga muku misali ko? To yanzu kowane annabi, to annabi bayan wannan Jibril ya gama bayani, sai Annabi Ibrahim ya fara tashi. Ya tashi ya gode wa Allah. Da ya gama godiya ma Allah, next na biyu sai Annabi Ibrahim ya zauna. Na biyu sai Annabi Musa sai ya tashi, shi ma sai ya yi kutuba, ya yi speech, ya yabi kanshi, ya faɗa kwalitin shi a sauran annabawa, tunda duk an tara su. Ka san in ana taro, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a shari'ar musulunci a haɗu a idi, akwai wanda shi ma'aikaci ne yana wata country, baya dawowa sai shekara shekara, amma a wannan wurin za a ce, oh, wani ne, to shine kaza, sai a gani, a yi selfie, a yi hoto. Ina fata an gane. Hakanan wata tana wani ƙasa, wata tana wani ƙasa, a buki ake haɗuwa a taru a ga juna. To suna manzon Allah sallam a wannan masallaci sallan a wurin ne aka haɗu gaba ɗaya da dazon annabawa. To Annabi Musa ya tashi ya bi kansa, ma'ana ya bi Ubangiji, sai faɗa kwalitin shi, kwalitin shi na faɗa muku ko? Ya gama ya zauna. Annabi Dauda shi ma ya tashi ya yabi kansa, ma'ana ya yabi Ubangiji, ya faɗa abin da Allah ya masa a sauran annabawan suna ji, shi ma ya zauna. Sai Annabi Sulaimana ɗan Dauda, shine mun fara bayanin muka je rabi sai muka tashi ko? To yanzu kuma za mu ƙarasa bayanin Annabi Sulaimana ɗan Dauda lokacin da ya zo. To Annabi Sulaimana yanzu gashi nan ya tashi ya yabi Ubangiji. Bayan ya yabi Ubangiji, ya yi ma Allah godiya. Da ya yi ma Allah godiya, cikin karatun shine wa sakarani wato junudu shayatin, sai Ubangiji ya hore mini. Wannan Sulaimana dan Dauda shi yake wannan, yake faɗan kwalitin, wato darajar abubuwan da Allah ya masa, yana gaya ma sauran annabawa don su ji. Sai ya ce na gode ma Ubangiji da ya bani, wato ya hore mini wato dandazon aljannu ko?
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ya ce ai ba ma sai kun tsaya kuna jin labari ba. Allah ya ce gashi na a cikin Alkur'ani mai surori 114, basmala 113, sura Makiya guda 90, sura Madani guda 24, gashi nan a cikin Alkur'ani. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, hakika mun ba mu Annabi Sulaimana, wato mun ba mu Annabi Dauda da Sulaimana ɗansa ibnuhu, wato ilma, mun ba shi ilimi.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Ai Annabi Sulaiman yana cewa godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya fifita ni wato akan sauran talikai na mutane.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce ai Annabi Sulaiman wato ya gaji babansa Annabi Dauda. Tsaya nan inda ya gaje shi, lokacin da aka ce Annabi Adamu, Annabi Dauda ya rasu, ana taro, kun san ba a binne shi da wuri ba. Ko Annabi sallam da ya rasu ba rana aka binne shi ba. To da Annabi Dauda ya rasu, na Annabi Dauda ne, tunda muna kan labarin ne, da Annabi Dauda ya rasu zamanin shi, to ƙasa ƙasa sai zuwa ake yi, duk wanda suke maƙwabtaka suka san shi, sai ana ta zuwa, ana ta zuwa wannan Sham ɗin nan, ana ta zuwa, ana ta zuwa, ana ta zuwa. To mutane an taru, dandazon mutane. Ko yanzu in babban mutum ya rasu ko babban malami ya rasu, ana taruwa. Saboda haka kafin a mishi sallah, saboda haka sai aka taru. Da aka taru, rana yana damun mutane. To rana ya damu mutane, ranan Annabi Sulaimana kawai sai Annabi Sulaimana sai tsuntsaye sai suka zo sai suka yi rumfa. Wannan Ibn Kasir ya kawo shi Albidaya wan Nihaya. Sai ya ce sai tsuntsaye sai suka zo sai suka yi rumfa, duka suka haɗa fiffikansu da suka yi rumfa. To sai babu ventilation, babu iska. In cunkoson mutane yawa, zaka ji ba numfashi. To sai mutane suna ta suma, mutane suna ta mutuwa. Sai Annabi Sulaimana a wurin ranan ne aka gane. Sai Annabi Sulaimana ya ce ma tsuntsaye, muna godiya da aikin da kuka yi, amma abin da muke roƙon ku tsuntsaye, ku dan mammatsa domin a dinga samun ventilation, iska. Sai tsuntsaye sai suka mammatsa, sai aka samu iska, oxygen na yi. Sai mutane suka ce to ashe Suleimana ma wannan yana magana da tsuntsaye, ga abin da ya faɗa musu, to shine zai wakilce shi. Kuna ji ko? Sai ya faɗa. To ba tarihin wancan nake so ne ba, ni ina kan maganan Isra'i ne. Sai Annabi Sulaimana shine yake cewa na gode wa Allah da ya hore mini wato tsuntsaye.
وورث سليمان داود.
Ai Annabi Sulaimana ya gaji babansa wato Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Ya ce ya ku mutane.
علمنا منطق الطير.
An sanar da mu maganan tsuntsaye.
وأوتينا من كل شيء.
Tsaya nan.
Wata rana Annabi Sulaiman ya fito a wannan Isra'ila, ya fito yana tafiya da sahabbansa. Yana cikin tafiya da sahabbansa sai ya ga tsuntsu guda biyu. Inda za ku tabbatar yana magana da tsuntsaye, gashi kuma Qur'ani ya faɗa. Sai ga tsuntsaye guda biyu, ɗaya tana, ɗaya ta zo hakan nan. Sai ce masahabbansa, kun san yanzu abin da waɗannan tsuntsaye guda biyu suke faɗa a jikin wani tsauni haka? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da Sulaimana su suka sani. Dama in an maka tambaya in baka sani ba, in zamanin manzo ne sai ka ce da manzo a ciki, sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Idan manzanni ne su kuma sai su ce wallahu a'lam, wato Allah ne shi ya sani. Ina fata an gane. Saboda haka in aka yi maka tambaya, amsan da zaka bayar. Saboda haka sai tsuntsun nan sai ce kusa abin da suke faɗa? Sai sabon suka ce ba mu sani ba, Suleiman da kai da Ubangiji ku kuka sani. Sai ce to bar in gaya muku abin da tsuntsayen nan suke faɗa. Wannan saurayi ne, wannan budurwa ne. Ka san idan budurwa da saurayi aka haɗu, in aka gayyaci budurwa aka ce ga bakon saurayinki ya zo, to in tana ɗan son shi kuma sai ga ta ɗan zo da kara, tana ɗan cokalawa, tana ɗan wani wasa, ana haka ta ɗan sun koyar da kai. Ha, baka santa ba, 'yan Najeriya ne. Ana wasa ga a ce ɗan daga kai mana, haba ki ɗan sake masa mana. In ji ce ko baki gane mu bane? In tana da ɗan haƙorin bagonjen nan sai ta wage bakin ta, sai ta yi haka. To sai Annabi Sulaiman ya ce wannan abin da tsuntsun ne yake faɗa, wai yana gaya ma budurwar tsuntsun nan ta nemi duk inda take so a jikin tsaunin nan, zai gina mata gida. Sai Annabi Sulaiman ya ce ka ji tsuntsu, yanzu ina tsuntsu zai iya gina gida a jikin dutse? Kai dai kawai shanin masoya, in magana maganganu suna fitowa iri-iri. Kaga Annabi Sulaiman yana magana da dabbobi ko ga wancan. To shine Allah yake cewa me?
وأوتينا من كل شيء.
Yace kuma an bani dukkan abin da mai mulki yake bukata: defense, tsaro, arziki, dukiya, lafiya, cabinet, bodyguard. Ya ce Allah ya bani, shine wa utina min kulli shay'in. An bani dukkan abin da mai mulki yake bukata, support wanda zai taimake ya tallafi mai mulki ya yi mulki shi successfully, wato ya yi mulki shi wato cikin aminci. Ya ce Allah ya bani me?
إن هذا لهو الفضل المبين.
Ya ce wannan falala ne bayyananne wanda Allah ya bani. Me?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Allah ya ce sai ga Annabi Sulaiman ya tara rundunan, wato ga aljannu, ga kuma mutane, sa'annan kuma ga tsuntsaye.
والطير.
Waɗai da tsuntsaye.
فهم يوزعون.
Ana kakkange su, wato kowa na tafiya akan limit ɗin shi. Kowa tsaya.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Wato kowa yana tafiya akan position ɗin shi, kowa na tafiya akan sahunsa. Yana daga cikin tsari al'umman manzan Allah sallallahu da aka fara koya mana shine da in an zo za a yi sallah sai a ce sahu. Ina fata an gane. Mu a addinin Musulunci komai yana amfani ne da lissafi. In za ka yi sallah a zahar raka'a huɗu, kaga a lissafi ne.
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Allah ya ce mun sanya dare da rana wato ayoyi ne, wato lesson ne, darasi ne a cikin ku ko mutane.
فمحونا آية الليل.
Tsaya nan an rama birgaji. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane al'umma, al'ummarsa da suka zo, komai abin da za su yi a lissafi. Zilhijja lissafi, Ramadana lissafi, ba abin da za ka yi babu lissafi, don babu lokaci da zai cinye. To Allah ya ce sai Annabi Sulaimana aka jera masa sahun aljannu daban, aka jera masa sahun tsuntsaye daban, aka jera masa sahun mutane daban. Ko kuna tsammani yanzu in aljana a nan da za ta fito, na san Allah ya ce mana ya ɓoye ne, amma da aljana za ta fito a nan tana zaune a nan, duk karatun da ake can an jima zake an waiga ka ce la haka aljanna take zazzare ido, dube ta. Kuma in daga ce to amma Allah sai ya ɓoye mana. To kowane aljani yana kan position ɗin shi, yana kan sahunsa. A wannan ne wata rana sai Ifritu ya ce ma Annabi Sulaimana, Annabi Sulaimana, akwai wani aljani baya zuwa assembly, kuma ka ce ni ne shugaban aljannu, kuma in ban kawo report ba kar a zo ka yi bincike ka gane a kama ni da laifi. Sannan Suleiman ya ce me? Sai ya ce ai akwai wani aljani baya zuwa assembly har sai mun gama taruwa, mun gama magana abubuwa da za a yi aiki, masu tafiya gini su tafi gini, masu ɗiban kankare su ɗiba kankare, masu nitso su ɗibo gold su ɗibo gold, masu ɗibo diamond su ɗibo diamond. Saboda diamond nan na samu wani malami ya ce idan ana ruwan sama, in ruwan sama in a tsakiyar teku ne, ya faɗa Feet, ya faɗa tsawon mitan. Ya ce in ruwa ya ɗiga, ruwan sama in ya ɗiga a kan teku, in ya haɗu sai ya koma ƙasa, sai ya zama diamond. Allah ya muku albarka. Ya ce to, ya ce sai aka tambayi aljannin nan, saboda ana raba aiki. To akwai wanda za su tafi gadin aljannu, akwai masu kamowa, akwai masu samun aljannu handcuff, akwai masu kaza. To in muka neme shi ba ma ganin shi, ba mu san ina ya je ba Sulaimana, amma yana zuwa letti sai daga baya, ko za ka kira shi ka tambaye shi. Shine aka kira shi. Annabi Sulaiman ya ce a kira shi. Shine da aka kira shi ya zo. Sannan Sulaiman ya ce, kai, gaya mana gaskiya. Kuma a zamanin Annabi Sulaiman in ya ce aljani ya faɗi magana, in bai faɗa ba zai ji wani bulala ya an cauɗa masa bulala. In an cauɗa, wato fataharak, wato sai ya ƙone kawai, sai ya zama iska kawai, ya mutu har abada. To sai aljannu suna tsoron Annabi Sulaiman sosai. Sai Annabi Sulaiman ya ce, kai, gaya mana gaskiya. Yana haka hakan nan, irin siffansa na aljani dai, yana waige waige hakan nan. Annabi sallam ya ce ba za ka iya ganin aljani a siffan shi ba, amma zai iya zama maciji, zai iya zama jaba. Shi yasa a kasuwanni za ka ji wata rana an ce ba sa fitar da zakka. A'a, wata rana ba zakka ba ne, akwai wani masu fitar da zakka. Shi jaba yana ciki, in ya ga wuta yana jan abun fitila wuta, sai je tara a cikin wani buhu ko wani tarkace, sai ka ga wuta ya tsittu kawai, sai ka ga ya kama a cikin kasuwa. Allah ya sauka. Saboda haka sai ya ce tsaka ma ana samu, jaba ma ana samu, yana yin wannan duka. Saboda haka amma sai dai malaman duniya na scientist, likitoci waɗanda suke pharmacology, waɗanda suke yi, suka ce wai shi tsaka a lissafinsu sun ce suna ga bai da wani illa a bakin shi. Suna ganin kaza, sun yi waɗansu maganganu, amma ni ba zan shiga harkokin likitoci ba saboda bincike na zamani. Abin da nake so na yi magana, main point ɗina shine, sai aka tambaye Annabi Suleiman ya tambaye aljanna, ina kake zuwa? Sai ya ce, zan faɗa. Ya ce, faɗa mana gaskiya. Sai ya ce, ina tafiya can abin nan ne, kan teku ne nake zuwa, akwai mai gida a wurin. Ashe mai gidan waye? Shine Iblis. Ya ce akwai mai gida yana can kan teku, ina zuwa ya dan faɗa mana ayyukan da za a yi wanda zai sa a kashe aure. Akwai wanda za mu sa ta ce ma mijinta, eh din, eh din, a yi lilili, a liƙe ni, a mai ta bakin allura. Inda kin haka nan mala'iku su ja bakin, sai bakin ya tsaya haka. Kaga da miji zai canja mata kenan. Saboda haka sai ya ce to sai yana ba mu aiki a wanda zai sa mata ta je ta yi zina, matan aure. Manzon Allah ya ce duk matan da ta yi zina, za mu ji shi a da ya tafi sama, wannan yanzu muna ƙasa ne. Duk matan da ta yi zina, matan aure, a ƙa'idan musulunci abin da za a yi mata, wanda ta yi zina da shi ɗin, za a ɗauki aikinsa gaba ɗaya, sai a zo a ce a aje ma mai gidanta. Sai a ce ka ɗiba aikin nan na wannan mutumin, in ka ɗiba duka sai tafi wuta, in ka rage masa ka ga dama, in ka ɗan tsakura ka ga dama, in ka yafe ka ga dama. Amma kuna ga zai yafe? To idan ya ce a'a, in ya kwashe duka da matan da shi ɗin duk, sai a tarkata su, sai a kai su wuta. Akwai matan auren da suke ganin za su iya yin zina, babu damuwa, babu wanda zai gansu ba, CIB, criminal investigation ba su gansu ba, DSS ba su gansu ba, CID ba su gansu ba, 'yan agaji ba su gansu ba, sa'idawa masu bacci da ido ɗaya ba su gansu ba. Za ta yi to ana runs, za ta tafi runs. Kun gane ko? Wata ma za ta shiga runs ɗin, sai a sa niqab. In za a shiga hotel sai a sa niqab, sai a rufe fiska, ba yadda za ka yi ka gane. Sa'idawa suka ce ko ta sa niqab, in tana tafiya, daga tafiyanta in mun santa za mu gane yadda kafanta yake tafiya. To ta saba, akwai slippers ɗinta kullum iri ɗaya. To in ta sa niqab za a gane slippers ɗinta. Idan in ta sa niqab za a gane wanda ya san tafiyarta. Mutanen da ai in suka zo, in an yi tafiya, in sun zo sun kalli ƙasa kawai za su ce wani da wani ya bi wannan hanya. Kun gane? Akwai mutane masu kimiyya. Akwai kakanmu tana ɗaki, na santa wannan. Idan kana tafiya, in kana tafiya kawai ba ta gani, sai ta ce muku wai tafiyan wane wane ne, wala ta san tafiyan kowa. Kuma in kai ɗauki wannan misali da aka buga misali da rigan Annabi Yusufa, rigan Annabi Yusuf da ya tara da suka ce faruhul insana ma'rufan liman kana ya'rifuhu, ko kamshin jikin mutum in ka san shi, wato kana ɗaga rigansa ko a duhu ne zaka ce wani ne. Haka hoton mutum in ka gani, in ka kalla, in ka san shi, kana kallon hoton ko da yayi duhu duhu bai fita kiliya ba, zaka ce wane ne. Amma in baka san shi ba, ko hoton ya fita garere gare, ba za ka gane shi ba. Ina fata an gane.
In ka san mutum daga kaji warin jikin shi kana iya ganewa. Allah ya muku albarka. To sai Annabi Sulaiman ya ce, ina ka je? Sai ya ce, ai na je wajen mai gida ne. Ya ce, waye mai gida? To malaman tarihi sai suka ce daga nan ne aka gane Iblis fadan shi yana kan teku. Saboda me yasa? Da dalilai aka kafa waɗansu hujjoji, amma wannan ba wannan tarihi nake so na yi ba. Ni ina so an gaya muku abin da ya faru. Sai me?
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Wannan falalan da Allah ya ma Annabi Sulaiman ne, hatta atau ala wa'adin namli, har san da ya je wato gidan tururuwa.
قالت.
Tsaya, malaman tarihi sun ce wannan gidan tururuwan da Annabi Sulaiman ya zo wato a Ɗa'ifa ne, nan Ɗa'ifa, wannan Ɗa'ifan da yake Saudi Arabia, state ne a Saudi Arabia. Kuma a karatunmu na farkon Suratul Isra'i da aka ɗauki manzon Allah daga Makka an kai shi wani wuri ana kiran shi Masjidil Aqsa. Yana nan a Ɗa'ifa ɗin, sunan masallacin yana nan a wurin manzon Allah ya raka a biyu. In kun je Ɗa'if, yana nan a yanzu, masallacin yana nan, Masjidil Aqsa. Sun ce an yi zango da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yada zango a wurin kafin nan suka wuce da mala'ika Jibril. Kuna ganewa ko? Wannan Ɗa'ifan nan su ne suke da makarantar kurame na haddan Alkur'ani na duniya. Duk duniya su suka fara yi a yankin jazirar Larabawa. Europe kan ai ba za ka saka su ba, da Asia ba za ka saka su ba, amma in a Arab su ne suka fara yin makarantar kurame na haddan Alkur'ani. Wannan Ɗa'if ɗin nan dai, nan ne Annabi Suleiman ya samu tururuwa ta yi wannan magana a cikin Alkur'ani, in ji malaman tafsiri ta yi. Kuma wannan Ɗa'ifan a jaziran, wato a yankin Makka, ba gari da yake da kwana kwana kwanan maciji. Duk Makka babu garin. Mun je da ni da Alarama, na gaya muku a karatu na baya, da Alarama Musa da Alarama Ismaila sun yi bidiyon wurin. Amma mun tambaya da yawa, akwai irin waɗannan kwana ne a su Europe, su irin can ƙasashen Turai akwai, amma dai in dai a ƙasar Larabawa kwanan fa yana yin U, ya yi U, ya yi S, kun gane, ya yi X. Kwanan haka kwanan zai yi. Wallahi in kana kallon kwanan sai ka ji wani hajijiya. Kuma rami ne zaka gan shi can can ƙasa, yana nan gashi nan Ɗa'ifa. Duk wanda ya je umra ya je wajen zai ga wajen. To a wajen ne wannan abun ya faru, in ji malaman tarihi. Kai tsaye Annabi Suleiman ya gama yabon kansa. Bayan da ya gama kansa, ya gama yabon kansa, ya ce wato sai ya zauna. Yana zaunawa sai Isa ɗan na Maryamu. Duka Annabi Muhammad yana zaune, Annabi Ibrahim na zaune, Annabi Musa na zaune, duka annabawan nan suna nan a wurin. A Kudus ana zaune, Allah ya tara musu shi. In kuna so ku ga wannan, ku duba tafsirin Ibn Kasir, Suratul Isra'i. In kuna so ku ga wannan labarin abin da ban faɗa ba, ku duba tafsirin Imamul Qurtubi, Imam Tabari, ku duba tafsirin shi, za ku gani Suratul Isra'i, za ku ga maganganun da ban faɗa ba ma na yanke saboda airtime, bamu da lokaci. Sai Annabi Isa ɗan na Maryamu, bayan Annabi Sulaiman ɗan Dauda ya zauna, sai Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya tashi, shi ma ya tashi, kowa na kallon shi. Asna ala rabbi, asna ala rabbi, wato shi ma sai ya bi ubangijinsa, ya yi ma ubangiji, wato ya yabe shi. Ai kun san da ake yabon Allah, ya ma Allah kirari, sai ya ce alhamdulillahi alladhi, na gode wa Allah, kalimatahu, ubangiji da ya sanya ni wato na zama kalimatuhu, wato kalma. Ba ana kira Isa ɗan na Maryamu kalma ba? To yace na gode wa Allah. Yanzu annabawa duk suna kallon shi. Na gode wa Allah da Allah ya sa ni wato na zama wato kalma. Waje alani wato kamisili Adam, ya sanya ni kamar misalin Adam. Kalaqahu min turabin, sai ya halicci
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Allah ya ce in kuna so ku ji labarin ma a cikin Alkur'ani, ba na wannan tarihi ba, Allah ya ce an halicci Annabi Adamu, wato Annabi Isa, kamar yadda aka halicci Annabi Adamu, amma sai dai
إن مثل عيسى عند الله
misalin Annabi Isa ɗan nan Maryamu a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam.
كمثل آدم. خلقه من تراب.
Ai Annabi Adamu kam shi an halicce shi ne da ƙasa, wato da jar ƙasa da rairayi da baka da wane ne aka hada aka
ثم قال له كن فيكون.
Sun maƙala lahu kun fayakun, sai ce kasance, fayakun, sai kasance. Sai ga Annabi Adamu ya tashi. Yana tashi sai ya atticawa. Yana tashi kafin a huda mishi ran ma, Iblis da ya zo a waɗansu surori sai ya yi ƙwanƙwan. Kun san bere, kun san tukunya na wanda ake gasawa? Idan kun je saya, in ana so a sa ruwan sanyi, da shine fridge ɗin mutanen da. In ka saya sai a ɗan tona ƙasa a aje. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da za su tafi hijira, za su wuce, za su tafi wato Madina, akwai wata mata, wannan mata Ummu Ma'abat in ban manta ba.
Wannan mata ɗin ai asali sai ta ɗauko ruwa, sai ta aje a bakin ƙofa. In ta aje, ta cika, duk mai buƙata ya zo wucewa sai a zo a wuce. An ce ta ba da siffan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sosai. Ta faɗa ya Injila a lokacin da manzon Allah, Injila ya faɗa Isa ɗan na Maryamu, domin dukka Bani Isra'ila sun san siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an faɗa a cikin siffofinsa ga siffarsa. Suka ce gashin idon sannan wannan giran ya kusa ya haɗu da wannan gira, amma bai haɗu ba. Sannan idonsa kuma baya ciki ciki can, sannan kuma bai bulluko waje ba. Idonsa yana nan modern, wato daidai idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyau. Sa'annan bakin nan baki wuluk, sa'annan farin nan fari sitif. Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu yana da kasimba, sa'annan kuma yana da gashi kwancacce a jikinsa. Wannan haka aka siffanta shi a cikin wato Injila. Sa'annan kuma Annabi sallam idan yana tafiya zaka ga kamar yana wato mutu yana gangarowa daga hawa, zaka ga manzon Allah sallam. Sa'annan kafan shi yana nan daidai size ɗin mutanen duniya a yanzu wanda suke amfani NG, G, abin LGBT, wanda suke L lesbian, G gay, B bisexual, T transgender, ko ba haka ba? To wanda suke yi LGBT din su suka kawo wato surgery. Su kungiyansu ne suka fara budewa, suka buɗe shi ƙarfi, suka kawo surgery. Kuma suka ce suna so kafin duniya ta tashi kowane gida suna so su samu member, kowane gida. In ba su samu ba, suna so su samu member kowane gari. In ba su samu ba, suna so su samu member kowane jiha. Kuma ba sa bayarwa manyan mutane, suke bawa mukami su LGBT din. To su ne suka kawo abin nan na surgery din. Suka ce size ɗin mata, kafan mata a duniya shine size 40, mafi kyawun kafa. Yanzu wanda kafan da ya fi size 40 sai ta je a rage mata, sai a gyara mata. Eh, haka suke yi. Ina faɗa muku ne, ba wai na ce ku je ba, a'a. Sai su je su biya kuɗi, sai a rage musu kafa, sai dawo size 40. Waɗansu mata kuma wanda take so, tana so ta zama tana oyiɗi owodi gogoje, tana so ta zama akwai tayani muni, har sakawa suke yi a je a yi musu. Wasu kuma suna so fiskar su yayi dogo, wasu kuma suna so hancin su yayi dogo, wasu kuma suna so leɓen bakin su na a gyara shi, bakin ya zama wagaga. Wani kuma bakin tana so a sossoki bakin, a yi soldering bakin, sai bakin ya zama yana da ɗan leɓe mai ɗan kauri. Wai a ce wata kuma bakin a dinga shafa wani abu don an ganta a ce a jebo ce, akwai hutu, harkan hutu baby. Za ka gansu. To soldering ɗin da suke yi, abin da yasa nake gaya muku wannan saboda zamani ne yake zuwa. Idan kina so, akwai inda za a yi miki a ɗame ki, sai ki zama Fanta Coca-Cola shape. Kun gane? Duk ana soldering ɗin, a tattare a cire cholesterol, wato kitse ɗin nan, sun san inda suke yi su cire. Sa'an nan masu yin by transgender su ne wato kumsha miskin, wanda fiƙihu ya ba da bayani kamar mata maza. To yanzu mutane suna yi, mace sai ta je a maida ita namiji, amma an fi maida maza mata. Kun gane? To duka waɗannan suna yawan yin shi a duniya. Wannan kuma zamanin abun karuwa zai ta yi, shi yasa na ɗan ƙinƙisa labari, amma ni zan wuce, ba zan tsaya in tsawaita wannan labari ba. Allah ya sawaka. To wannan in kun ga wannan duk, in kina da kala, ki zauna da kalanki. In bakinki yayi babba, haka Allah ya halice ki, bar bakinki babba. In bakinki ya zama dan tsokoku hakan nan, ki bar bakinki dan tsokoku. Idan kanki, in kina so shape ɗinki ya zama duk yadda Allah ya halice ki, ki yi haƙuri. In kina da jiki da yawa, ki dinga exercise, kina gym, kina sit up, kina press up, kina jogging a cikin gidanki ko mashin kina hawa na exercise, kina amfani da shi. Ina fata an gane wannan. Babu laifi shari'ar musulunci saboda waɗansu dalilai. Akwai abincin da ba za ka ci ba wanda manzon Allah sallam ya faɗa, kamar dabino wanda yake ɗanye, shi ma yana kore fats na jikin mace. Ina fata an gane. Amma madara akwai fats a ciki, akwai abinci vitamin K, vitamin C, duka akwai a cikin madara. So saboda haka shan shi sai mutum ya kiyaye yannan lokuta lokuta, ya nemi likitoci. Ni ba likita bane. Abin da zan gaya muku shine Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya tashi. Da ya tashi sai ya yi godiya ma Ubangiji, ya ce na gode da Ubangiji wato ya sanya ni wato na zama kalma, kuma ya sanya ni wato na zama Kaman Isa, kaman Annabi Adamu. Annabi Adamu an halicce shi wato da ƙasa kala-kala. Ba shine muka ɗauko maganan ba? Sai ya ce me?
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Annabi Isa ya tashi, ga annabawa suna nan dandazo, wannan ayin da ke cikin Alkur'ani sai ya ja, sai ya ce kuma Ubangiji ya sanar da ni.
ويعلمه الكتاب.
Sai ya ce Ubangiji ya sanar da ni wato littafi da kuma Kuma ya sanar da ni littafi da kuma hikima.
والحكمة. والتوراة والإنجيل.
Ya ce duk da Injila ɗin nan, duk da Attaura, wato duk da Attaura ba nawa ba ne, na Annabi Musa, wal Injila, da kuma Injila nawa ne, Ubangiji ya aike ni.
ورسولا إلى بني إسرائيل.
Kuma Ubangiji ya aisa ni wato na zama jakada ga Bani Isra'ila, wato dan aike wanda ga Bani Isra'ila. Tsaya nan, nan ma akwai muqarana, comparative study. Kun gane al-muqarana bainal ashiya ko? In kun duba Annabi Isa ila Bani Isra'ila, kun gani, daga Bani Isra'ila, kaga akwai bambanci in ka hada da manzon Allah. In ka hada masallacin Kudus da masallacin Harami, masallacin Harami in ka yi sallah daraja sai ka samu lada 100,000. In ka yi sallah a masallacin Madina lada 1,000. In ka yi sallah a masallacin Kudus lada 500. In ka hada wanne ne ya fi? Kaga akwai muƙarana a wurin. Ina fata an gane. Sai dai fa malamai suka ce annabawa sun kai 4,000, wanda galibi duka daga cikin Bani Isra'ila ne, galibi galibi daga cikin Bani Isra'ila ne. Amma annabawa Turawa, Larabawa guda biyar ne. Sa'annan annabawa Turawa guda biyu ne zuwa uku. Annabawa Turawa suka ce akwai Inusa ɗan Matti, su suna ganin Bature ne. Sai suka sake cewa akwai Annabi Ayuba, shi ma suna ganin wato yankin Spain. A yankin Spain in ka ji hau kaje Nijar, daga Nijar ka danna Sahara, daga nan ka haura za ka hau teku Red Sea, Libya. Libyan shine za ka hau Red Sea, daga Red Sea din za ka fada Spain, kasan Spain ɗin nan. Kuma a Spain ɗin nan ne aka samu wani wanda ya fara kera jirgi a duniya, musulmi, shine ya fara kera jirgin sama. Kun gane ko? To saboda haka sai suka ce da shi, to waɗansu sai suka yi tababa, malaman tarihi nan ne suka ɗan ja, wasu suka ce Annabi Isa, aka ce abin da Annabi Isa a ciki. Larabawa annabawa kuma guda huɗu ne, guda huɗu zuwa biyar. Sai suka ce daga ciki akwai Annabi Hudu, sai akwai Annabi Salihu, sai akwai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uku, sai Annabi Sha'ibu guda huɗu. To inda aka yi tababa sai suka ce Annabi Ismail. Sai suka ce to ai Annabi Ismail jato masa ba Jurham ne, to kuma shi yana yin Larabci kuma yana yin Jurhamci. Kun gane ko? To akwai amiya a Larabci. Yanzu bari in mun zo wannan fannin magana akan Larabci to sai in yi bayani. Ina fata an gane. To waɗansu sai suka ce a cire Annabi Ismail, wasu kuma suka ce a'a, ai dai tun da ƙabilu Jurhamawan a Makka yanzu akwai anguwa wanda ake kira anguwan Jurham. Ni har na je har gwajen. Saboda haka sai suka ce to Jurhamawan nan ai su daga Yamma suka taso, don haka Larabci ne aka yi. Muna magana da wani, wani ya ce mutanen Maiduguri ma daga Yamma suka taho. Mutanen Maiduguri ya ce daga Yamal. Kaji Kanurai, kai Kanurai kun samu bulus. Wani Kanuri ne ya je sai jallabiya ya shaƙe shi, yana so a canja mishi jallabiya, ya ce Balarabe he he he, shi ya iya Qur'ani ne kawai bai iya Larabci ba. Sai ya ce wata kulu jiba, ya ce idza sama'un shaqqatni. Allah Kanuri kenan, Allah Kanuri ne, Kanuri ne. Wani Kanuri kuma ya sake kuma shi yana jin Turanci amma kuma ya iya Qur'ani, amma har yanzu bai iya Larabci ba. Saboda haka sai wani Balarabe asan ana ɗawafin nan, sai Balarabe ya ɗan mishi elbow, ya ɗan ture shi elbow, yana so ya gaya ma Balarabe an ce ana yafewa, kuma ba ya so ya tafi da Balarabe nan a cikin zuciyarsa. Sai ya ce Balarabe he he he, sai Balarabe ya juya sai ya ce masa wata kulu jibalu ka ilmi manfush fush. Kai, ai Kanuran nan suna tsiyafa. Wani Kanuri kuma da aka yi ɗawafi, su biyu suka je da abokin shi, da aka yi ɗawafi aka kewaya, aka kewaya, aka kewaya, ya yi ɗawafi uku, kasan ba a ribas. Sai da ya zo ta ƙofan sai tambaye ɗaya ɗaya Kanuri ɗan uwansa, kasan shi Kanuri shi ma yana irin wannan kalma, ya ce ka ganta Allah? Sai ya ce wallahi ban ganta ba. Wai bai ga Allah ba. Ya ce a'a, baka ganta ba. Ya ce an shushe mu. Sai ya ce amma tsaya tsaya, ya ce tsaya a bakin ƙofar nan, tsaya ka dinga kallo. Sai ya kewaya, ya kewaya, an ce ɗakin Allah ne, ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya, ya ce ka ganta?
Ya ce bai ganta ba. Ya ce to kai tsaya, ni ma bari in kewaya. Ya kewaya, ya kewaya, ya ce kaga Allah? Ya ce ban ganta ba. Ya ce an cushe mu, ba Allah. Amma wannan Kanurai ne da Fulani. Allah ya muku albarka. To saboda haka yanzu Annabi Isa ɗan na Maryamu, me ya faru?
ورسولا إلى بني إسرائيل.
Ya ce ni jakada ne wato daga cikin Bani Isra'ila, wato manzo ne daga Bani Isra'ila, Allah ya aike ni.
أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Kuma ni na zo muku wato da ayoyi, wato miracle, wato daga Ubangiji, wato shine Allah.
أني أخلق لكم من الطين.
Ga wato ga miracle din. Kuma ni da kuke gani nan wato ina kwaba laka. Akwai hadisin Ka'ab bin Malik, wanda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kawo yana tafiya, sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai hana ka suranta mana, me zai hana ka suranta mana siffan, wato ka siffanta mana wato ka siffanta mana cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. An ce wata rana, kun ga Annabi sallallahu saboda miracle din shi, akwai ranar da Nana Aisha ma take kwance, ta ce masa, manzon Allah, an ce Annabi Isa ya Annabi Yusuf yana da kyau. Ya ce eh, ƙwarai ko yana da kyau, a zamanin shi ai yana da kyau. Sai ta ce to ka dan nuna mini shi mana in gani, ya zan yi in gane in gan shi? Sai manzo Allah ya rufe hannunsa, miracle, yana rufe hannunsa da ya buɗe mana na Aisha ta ce da ya buɗe kawai sai ta ga hoton Isa, Annabi Yusuf. Sai ta gan shi, da ta gan shi, tunda tana kwance ne, ta kalli Annabi Yusuf, ta kare ma Annabi Yusuf kallo a cikin abin da take kallo. Sai kuma sai ta kalli manzon Allah, ta ce da na ga kyan manzon Allah sai na ce manzon Allah ka fi shi. Sai malaman tarihi suka ce to in an maka tambaya, Annabi Yusuf a zamanin shi babu wanda ya fi shi kyau kaf, amma da manzon Allah ya zo ya fi shi kyau, sallallahu alaihi wasallam. Haka malamai suka ce wajen adabul kalam, wato ladubban magana. Ina fata an gane. Saboda haka akwai annabawa masu miracle. Saboda haka sai shi Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya kwaba ƙasa. Da ya kwaba ƙasa, yana kwaba ƙasan nan, shikenan kawai sai ya zama da ita jemage. Ba ana yin craft a primary school da ba, a ce kowa ya je ya yi dan tukunya, wannan ya je ya yi dan hoton wanda ba abun nan ba, ya yi hoton ko dan shanu ko doki ko wani abu ba, ba ana yi ba? Aina na Aisha ma ta taba tana wasa da baby ulu, baby ulu irin nasu na wancan zamani, irin itace wanda ake dakawa. Da an muna fita jeji da ku zan nuna muku irin itacen. In an daka shi sai a yi daga mutanen ƙasar Sham, ƙasashen kusan zamanin manzon Allah ana kawo masu mutanen India suna kawo glass, a mutanen China su ma suna zuwa kasuwar Sham ɗin nan. Wannan kasuwar Sham ana sassayen kaya, wannan ya kawo Misir, a Makka su ma su kawo nasu, ƙasashen duniya sai a kawo masu takun business. To tana da baby ulunta, hoton baby ulu wanda ta yi, sai tana wasa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo same ta, sai ta, ah, Nana ce me kike wa, me wannan? Sai ta ce a'a, baka ji Sulaiman dan Dauda yana da dawaki masu fiffike ba? Kaji wai ta za ta koya masa shi da Qur'anin ma an saukar masa labarin Annabi Sulaimana. Nan ana so a nuna muku manzon Allah yana raha da iyalansa, yana shiga cikin iyalansa. A karatu na baya shi yasa nace muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana shi ta faɗa hadisin nan, ta ce sai wata rana in sa nama a bakina, in na sa nama a bakina sai manzon Allah ya kawo bakin shi mai albarka, sai ya kama naman, ya kama rabi, ni ma in kama rabi, sai mu ja muna yi muna yi hakan nan, sai in tsinka in haɗe in ci, shi ma ya tsinka ya haɗe. Kaga inda ake soyayya. Ke ba ma mai gidanki haka? Ba kwa yin haka? Allah ya muku albarka. Ana son mata ku dinga yi wa mai gidanku wato soyayya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shiga aljannan mace shine ta faranta ma mijinta rai, ta kwantar mishi da hankali. In ta yi haka nan, to yanzu ga Annabi Isa ɗan na Maryamu yana tsaye, yana tsaye, dukkan annabawa suna zaune. Me ya faru?
أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير.
Sai ya ce wato zan iya halittar wato tsuntsu, wato sai ta zama, wato sai ta kasance wato na laka, amma sai ta kasance wato tsuntsu.
فأنفخ فيه.
Sai a hura mata rai.
فيكون طيرا بإذن الله.
Wato sai ta kasance tsuntsu. Malaman tarihi sun faɗa, sun ce Annabi Isa ya taɓa halitta musu gemage, domin gemage waɗansu suna ganin ta baki take ci kuma take tiƙa tana, kun gane ta ko? Kuma ita wahalhallen dabba ne, wato kun ga da kafa take kamawa, take shan, take abin nan. In na zo lissafa dabbobin da aka haramta a kashe su ko a zage su, akwai dabbobin da ba a so ka zage su.
To in na zo zan yi lissafa, zan yi bayanin jemage, ku bi ni bashi. Saboda haka sai ya ce sai na halicci wato tsuntsu, sai ta kasa aka hura mata rai, amma da izinin Allah. Next, sai me?
وأبرئ الأكمه والأبرص.
Kun ga annabawa suna zaune, yana faɗan quality shi, yana faɗan matsayin shi, saboda annabawa tun da ranar ne aka yi dandazon annabawa, kowa yana faɗan wato adireshin shi da abin da Allah ya masa. Sai ya ce kuma ni ina warkar da kutare da makafi duka, wato wanda aka halicce su da ciwon kuturta ko wanda aka halicce su da ciwon gurkuntaka. Amma idan mutum gurgu ne daga duniya, ko ya samu kurma saboda sharatuwa, ko bakon dauro ko kyanda ya samu, likitoci suna iya ƙoƙari a dudduba waɗansu abubuwa a sa, ko kuma mutum garin sosa kunne ya taɓa wani dodon kunne, wato ya zama kurma, duk likitoci suna iya dubawa. Sa'annan mutum ya ɗan ciwo ya same shi, kila akwai waɗansu sinadari a jikin shi ne aka samu wannan virus ɗin, shi yasa ya zama kuturu, to ana iya tsaye da shi ko a dakatar da shi. Amma kuturu na gado, Annabi Isa yana warkarwa. Kun gane? Shine wato ciwo mai wahalan warkarwa, ciwon da aka halicci mutum. Yanzu diabetes, ciwon sugan nan, ana gadon shi. In mutum ya ba sai ya yi kiba ba ko ya girma, ana gadon shi. Kun gane ko? Ulcer nan ma likitoci suna faɗa cewa ulcer nan ba wai yunwa ne ke sa ulcer ba, ciwo ne kawai wanda Allah yake kawa na zamani. Amma manzon Allah ya ce idan zamani ƙarshen tashin kiyama ya zo, ciwo zai riga fitowa iri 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 iri, kuma fitintunu ku yi addu'a a kwantar da wannan fitinu, kamar yadda Bani Isra'ila aka kawo musu cikowa, aka yi addu'a ya wuce, aka kawo musu dofana, aka kawo musu jini, wa damu wa kubla wa jarada wa lafadiya. Kaga kawa ana yi, ana gogewa, ana addu'a, ana canjawa. To haka kuma al'umman manzon Allah, a kawo wannan cuta ko wannan cuta ko wannan annoba ya wuce, a yi addu'a, wani ya fito, a kawo wani annoba ya wuce, wani ya fito, wani sabon salon sabo yanzu ma bai fito ba tukuna. Sabon salon sabo wallahi bai fito ba. Ran da ya fito ko mun mutu za ku gan shi, yana nan a hanya yana zuwa. Ba wai na san shi bane, amma haka ne alamomin tashin alkiyama, symptoms. Ga alaman tashin alkiyama, ku kalli yadda Dubai da Saudiya suke gasan gini. Ba kun ɗauka dama wai irin gidajen mun nan ne yar kukukukuku ɗin nan shine wa gasan gina gidaje? Don mun ya za kera gidan sama hawa ɗaya, hawa biyu, sai a ce kai, wannan ana gasan gina gida. A ina Kanuri ya gida, Fulani ya gida, a ce wai ana gasa. Ba shine ake maganan hadisin ba, ana maganan wannan masu Burj Khalil. Ai kun ji an ce Burj, wasama izatil buruj.
والسماء ذات البروج.
Lokacin da Dubai suka yi Burj Khalil ɗin nan, duk duniya ba gidan da yake da tsawo irin nasu, ba hotel din da yake da tsawo irin nasu, Burj Khalil. In kuka ji kuɗin, ku buga a Google ku ji kuɗin kwana ɗaya lokacin da suka yi. To kusa abun mamaki, to yanzu Saudiya su har sun yi skeleton, ma'ana har sun yi gashi nan, wato sun yi shi suran yadda za su yi wani duniya. Sun yi duniyan. Lokacin da na tafi wannan, sun gayyace ni zan yi lecture, na tafi wannan Riyadh. To a hanyar aka nuna mini, aka ce kaga wajen, amma ba mu shiga ba, muna wucewa, ana ta aiki. To wajen ne suke so su yi wani irin birni wanda duk duniya babu. Tun kafin su gama fa suna kan yi, Dubai ta ce ni ma sai na yi wanda ya fita. To wannan shine ake maganan gasa. To wannan alamar tashin kiyama ne ɗaya kenan, ina fata an gane. Sai kasuwanni za su yi yawa. Yanzu ku kalli plaza, yanzu da ana yayin yar kasuwa a tashi da ɗan bukka da ɗan tanti, yanzu old school ne. Yanzu ana yayin plaza plaza, mall mall, kun gane, shopping mall ake yayi. Za ka shiga da troller, ga AC, factory AC, ga ainihin cashier, ga camera camera suna nan ana kallo. Mace mai sata in ta shiga wajen ana kallonta, sai ku yi hankali. Ina fata an gane. Yawwa, Allah ya kare mu.
آمين.
To sai Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya ce me?
وأبرئ الأكمه والأبرص.
Mun ji shi.
وأحيي الموتى بإذن الله.
Sai ce kuma ina tayar da macece amma da izinin Allah. Zamanin shi Annabi Isa idan ya zo kabari, in yayi addu'a, da izinin Allah sai mutum ya tashi put sai ya fito. Ko mutum ya mutu sai ya put sai ya fito. Ai Annabi Musa ma ya ɗan yi kaɗan, amma bai kai nashi ba. Na Annabi Musa shi Allah ya ce masa bari mu ɗan gwada maka miracle, baiwa. Amma da Annabi Isa ya tashi, nashi sai ya wuce na Annabi Musa. To da Annabi Isa yana da wannan mu'jiza, da Annabi Muhammad ya zo sai ya wuce na Annabi Isa. Aba Huraira wannan wanda aka bashi gwamna a Bahraini, ai a Makka in ka je Makka ka ce a nuna maka Bahrain, Bahrain kusa da Makka, da mota ma suke zuwa Saudi Arabia. Ku ci a nuna muku. To Aba Hurairan nan shi yayi gwamna a Bahrain din zamanin Sayyidina Umar. Kuma Aba Hurairan nan shi yana daga cikin Ahlus Safwa, mutane 400 wanda suke kwanciya a masallacin Madina, ba su ajiye ba, ba su ba da ajiya ba. Rannan yunwa ya dame shi. Ina son ƙirga muku daga miracle na manzan Allah, in kana haɗawa babu lokaci da na faɗa. Yau rana Abu Hurairah ya ce wa manzan Allah, "Ina jin yunwa." Sai manzon Allah ya ce, "Je ka kawo yar salka haka, kamar jaka irin nasu na wancan zamani." Sai je kawo kamar hand luggage ko briefcase misali a zamanance kenan. Sai Annabi Abu Hurairah sai je kawo manzon Allah. Sai manzon Allah ya yi addu'a kawai, sai sa hannunsa a ciki, aka saka dabino. Sai manzon Allah ya ce masa, "Duk lokacin da ka jin yunwa, ka je ka samu wani wuri ka yi hanging ɗin shi, ka samu wani wuri ka makala shi ka aje." Da la'ilun nubuwa, in kana duba irin waɗannan zaka sha karatu. Saboda haka sai ya je ya ce ka yi hanging ɗin shi, in ka makala shi, to abin da za ka yi duk lokacin da ka jin yunwa, kar ka saukar, kar ka buɗe, ka sa hannunka kawai a cikin inda ka makalan nan yana makale, ka sa hannunka kawai, za ka ɗibo abu kawai ka ci. Ka sa hannu ka ce bismillah, ka sa hannu kawai. Aba Hurairah ya ce da na jin yunwa, daga nan ban ƙara jin yunwa ba. Ya ce in na jin yunwa, in na zo na saka hannuna kawai, sai in ɗibo dabino, sai in ci, in ci, in ƙoshi. Ya ce aka yi wannan zamanin manzon Allah har ya rasu, ina ɗauko dabino. Aka zo zamanin Sayyidina Abubakar, ya yi khalifa shekara 2 da watanni kaɗan. Ya ce har Sayyidina Abubakar ya rasu, in na saka hannu ina ɗauko dabino. Aka zo zamanin khalifa Sayyidina Umar, shekara 10, ya ce in na saka hannu sai in ɗauko dabino. Aka zo zamanin Sayyidina Usman, ina rikicin kashe Sayyidina Usman, wannan rikicin da ya firgita shi shine kawai ya je buɗe, daga nan sai ta tsaya. Kuma in lokacin da ake kandar, miracle ɗin manzon Allah sallam, cikin sahabbai wani ya je ya kawo wato nama akuya karfata cinya ɗaya da jollof irin nasu na abincinsu, aka dafa kamar a faranti. Sai ya zo ya ce, "Ina son manzon Allah an kawo, saboda ana cikin wannan dandazon taron, kai nake so na kawo maka ka ci wannan abun. Kuma in na kawo ka ce mana kuma ka san al'umman manzon Allah, ko kuɗi ne ka irga fa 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 idon mutane, ka ba su haƙƙul aini. In ka irga 10,000 a hannun mutane ko 50,000, ka ɗan ɗauki ko 200 ko 100 ko sule 5 ko naira 5, ka ce gashi ladan kallo. Kar a baki kuma ka ce ni ba na so, dan wannan za ku bani, ba zan karɓa ba, sai ka jefar. Kar ku yi irin na wancan hadisin da aka bama wani kuɗin aikin sai ya jefar. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya zo wajen manzon Allah ya gaya masa, ya ce, "Ya Rasulullah, ga abinci an dafa, amma abincin nan mutanen nan ga taron nan ana tonon kandar, bai yiwa ya kawo isha." Sai manzon Allah ya ce kawo. Da aka kawo, manzon Allah da ya sa hannunsa mai albarka a ciki da ya cire, kaf taron sanda aka ci abinci aka gama. Idan ma ba ku gane wannan ba, Abu Lahab yana daga cikin maganganun da ya fara faɗa. Allah ya fara takun saka da manzon Allah. Da Allah ya ce ma manzon Allah a Makka aka yi wannan, ya ce wa anzir ashirataka ɗin nan, ka kira danginka. To ranan an yi jok na ruwa, na Khadija jok na ruwa, aka yi jok na ruwa guda ɗaya da abinci bai wuci mudu ɗaya aka dafa ba, aka kawo da nama aka aje. Amma duka da Hamza da Abu La'abi da baffansa da wa duka waɗannan 'yan uwansa na dangin sannan, wallahi sanda suka ci abincin nan har suka gama, kun san abin da ya faru? Sai manzon Allah ya tashi ya ce, "To yanzu in na gaya muku ni Allah ya aiko ni, za ku yi kaza?" Ya faɗa, ya jero maganan. Sai shi Abu La'ab ya tashi ya nuna hannu, sai ce, "Alayhi haza jama'atana, dan dalilin wannan ne ka tara mu ka mana sihiri? Sihiri kai mana, wannan abincin sihiri kai mana." Kun ga sai ya ce wai sihiri, alhali miracle ne. Wannan shine ake maganan baiwa. Ina so in dinga muku muƙarana da abin da Annabi Isa da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud, sahabbai suna cewa mun rasa shi yana daga cikin ahlu baiti ne, alhali ahlu baiti Ali Aqilu, Ali Jafar, Ali Aliyu, Ali Aqilu, ko ba ka ba? Ali Abbas, Ali Aqilu, Ali Abbas, Ali Jafar, Ali Aliyu. Waɗannan su ne ahlu baiti, waɗannan guda huɗu. To sai suna cewa mu muna tsammanin Abdullahi bin Mas'ud yana cikin ahlu baiti. A baya cikin ahlu baiti, shi ya zama dai muridi ne, wato mai girmama, yana riƙe takalmin manzon Allah, yana riƙe sandan manzon Allah, yana kiwon dabbobin Uqbatu ibn Abi Mu'aydin. Shine wanda ya auri jatuman Sayyidina Usman bayan baban Sayyidina Usman ya rasu.
Ita ne har ta haifa mishi yaro, kuma Sayyidina Usman har ya bashi gwamna. Saboda ba tarihin nake yi ba, amma bari in ci gaba da abin da nake so na yi muku. Wannan miracle, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, ya gaya ma Abdullahi bin Mas'ud da shi da Sayyidina Bakar, dan ba mu tumakin da kake kiwon nan mu dan tatsi nono mu sha. Yace kai, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin marowaci ne, bultibuloniya ne. Kuma su ne suka je suka yi tambaya Ashabul Kahfi da shi da An-Nadr bin Haris. Kuma shine suka je suka tambaya wa yas'alunaka an Zulqarnaini, kuma shine suka je suka yi tambaya wa yas'alunaka anir ruhi. Waɗannan su ne Uqbatu bin Abi Mu'aydin suka je suka tambayi Yahudawan nan. To sai ya ce masa ai yana da rowa, in na tabaku aka tatsa yana ganewa, yana da basira, zai gane nonon nan an tatsa na tumakin nan. Sai manzon Allah ya ce nuna min wata dabba wanda bata da alaka da nono. Sai aka ce ya nuna masa juya, wasu kuma suka ce sai ya nuna budurwan dabba. Manzon Allah yana tabawa da sunan Allah mai rahama, yana tabawa kawai sai hantsan dabban nan, wannan yana cikin hadisi ba, ba tarihi bane. Sai ya kawai hantsan dabban nan kawai sai ya cika dul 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 dul. Manzon Allah ya tatsa, ya tatsa, ya sha. Abubakar ya sha, aka ba ma shi mai kiwon, shi ma aka ba shi ya sha. Kun san abin da ya faɗa mai kiwon? Sai ya zo kusa da manzon Allah ya ce an koya mini ma ni ma in dinga yi ina dan kurɓa ina sha. To daga nan ne ya tashi sai ya je bi manzon Allah, shine ya karɓi musulunci. Ga kuma magana lokaci minti 5 dan karasa mu je mu ji labari. Akwai maganan Annabi Ibrahim, akwai maganan Annabi Muhammad ma zai tashi. Annabi Ibrahim a wannan zaman shi yayi taliki. Ina so ya kamata ku ji ba ni da gudu.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم.
Kuma Zan ba ku labarin abin da kuka ci da kuma abin da kuka aje, kuka yi reserving din shi a cikin store ko a cikin warehouse ko abin da kuka aje a cikin gidanku.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wannan aya ce, amma sai in kun zama mu'minai, in ji Allah.
ومصدقا لما بين يدي.
A'a, to yanzu bari mu je mu je wannan bayanin. To Annabi Isa bayan ya tashi yayi wannan jawabin, wato sai manzon Allah shine na ƙarshe da Annabi Isa. Kaga daman a jerin annabawa ma ai Annabi Isa ne. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad shekara 600 ne. Kun gane? To sai Annabi Isa ya zauna, da ya zauna to shi ainihin wanda aka yi taron, wanda aka yi wato maganganun domin shi zai tashi yanzu zai yi magana. Ai daman manzon Allah sallah ya yi musu ko wannan a Kudus fa. Sanda aka gama wannan, gobe shine za mu ji Isra'i, kuma za mu ji da me da me ya gani. Yanzu wannan in Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ji abin da ya faru a tafiya sama, za mu irga su. Yanzu wannan mun irga abin da yake Kudus ne, a masallacin wannan Kudus din abin da ya faru ne muka irga. Sai Annabi Muhammad sai ya tashi, shi ma yanzu ya tashi second round, shi ma ya tashi. Sai manzon Allah sallam sai ya ce hakika kun yabi Ubangiji, kowa ya yabi Ubangiji yadda ya dace ya ba. To haka ni ma yanzu zan yi bi Ubangiji yadda ya dace in yabe shi. Sai ya ce alhamdulillahi allazi arsala, wato na gode ma Ubangiji da ya aiko ni zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Kaga sauran annabawan duka bani Isra'ila, hudan li bani Isra'ila, Annabi Isa hudan li bani Isra'ila, Annabi Musa hudan li bani Isra'ila, Annabi Ibrahim ai kun gani kuma an bashi kaman complete sufi Ibrahima wa Musa. Littattafai da suke duniya 120 da wani abu ne. Gashi sauran minti kaza. To gobe in Allah ya
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
To yanzu saura minti 3. Gobe in Allah ya kai mu za mu ji za mu tsaya a nan. Za mu ji maganan Annabi Muhammad da ya tashi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan da ya tashi bayan ya gama magana sai ya zauna. To sai Annabi Ibrahim ya tashi ya yi taliki, ya ce wa bi hadha fadli rabbi. Da wannan ne manzon Allah, shine speech din wato kuduban Annabi Ibrahim da yake talikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gobe in Allah ya kai mu za mu ji. Allah ya muku albarka.
Amin.
Wannan manyan malamanmu da suka ziyarce mu, Sheikh Khalid Usman Khalid, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu ikon yi muku biyayya.
Amin.
Allah ya ƙara mana wato zankon zumunci. Allah mada sarki ya ƙara mana ilimi mai albarka, ya ƙara mana ilimin tsoron Allah. Sheikh Rabi'u, Allah mai da ku gida lafiya. Sheikh Khalid Usman Khalid da wato cabinet naka da ka zo duka, Allah mai da ka gida lafiya. Mata masu ciki Allah ya sauke su, mata masu neman aihuwa Allah ya ba su, mata masu goyo Allah ya ba su, wato ya ba su ikon yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Jami'an soja Allah ya musu albarka, jami'an 'yan sanda Allah ya musu albarka, jami'an DSS Allah ya musu albarka. Kuna bakin ciki da su ne?
Jami'an DSS, Allah ya musu albarka. Jami'an immigration, Allah ya musu albarka. Jami'an custom service, Allah ya musu albarka. Jami'an civil defense, Allah ya musu albarka. All protocol confirmed duka, Allah ya musu albarka. Sa'annan jami'an lauyoyi da barista da SAN SAN, Allah ya musu albarka. Kadi kadi da grand kadi, Allah ya musu albarka. Su Attorney General namu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Sa'annan Allah ya sa ma jami'an, wato shugabannin jami'a albarka. Ɗaliban jami'a, Allah ya sa musu albarka. Masu buƙata na alkhairi, Allah ya biya mana. Allah, 'yan agajinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Shugabannin addininmu, Allah ya musu albarka. Sheikh NDLEA Drugs Nigeria, Allah mada sarki ya musu albarka. Road Safety, Allah ya musu albarka. VIO, Allah ya musu albarka. Shugaban Izala a Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya masa albarka, da mataimakin shi Kabiru Gombe. Allah mada Sakatare General a Kabiru Gombe, Allah ya masa albarka, da mataimakin shi Taliyawa, Allah mada sarki ya masa albarka, da su Pakistan, Allah ya musu albarka. Malumanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Aramunmu na Najeriya, ku yi haƙuri, kar ku mini kofi, Allah ya muku albarka. Allah ya sa gama da duniya lafiya. Malumanmu na Najeriya, Allah ya sa mu yi muku biyayya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana anil
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.